Da ka fito za ka yi irin waɗannan bayanan, babban abin da za a soke ka, maƙiyin annabi. Kai fa annabin kake girmama, wa'ancan kake cewa a daina sa su kishiya ga annabi, amma yanzu sai a juyar da faɗan, saboda an san in kai da su ne cikin sauƙi zaka mutumin da bai da hujja hamɓare shi, ƙwace goruba a hannun kuturu yana da wahala, tura turmi yana da wani wahala ne. Ta ɗan ana ce ya ce kamar shago ne ya mari budurwa, wani abu ne mai wahala wajen shago ya mari budurwa? Ƙatti nawa shago ya buge? To in kana da hujja, buge duk wannan ƙarya abu ne mai sauƙi. To amma an san mutane da yawa an ruɗe su, an yaudare su, sai a ce ai annabi kake ki, shi kuma sai ya ɗauka da gaske, tunda kake faɗar wannan abin na ɓarna da ƙarya da ake wa annabi, su kuma an ce wai dan annabi ake yi, shikenan wai kai maƙiyin annabin ne. Annan akwai zaluncin da ya kai wannan? Zaluncin da ya kai wannan? In jika jikan arziki ne ka ce abu kakansa, ya ce maƙiyinsa ne kai? Gidansu fa kake daɗa tallatawa, kake daɗa girmamawa, amma kuma sai ya zama abokin faɗanka, saboda ƙarya yake, shi gidan yake rusa. Kuma shin da ya ce ma jikan ne na gaske ne? Dan a Kano ne, ya kasa a Kano ba a bincike, kowa ya ce eh ce kawai. Shekaran jiya mun je wata jana'iza a makabarta da safe. Shekaran jiya za ku ga an yi rana, na ji ni kamar zau a cikin kuka bulukiya. Kawai sai na ji ana wani sharu sharu ahlan, sai na juya na gan shi duk ya dai bai jikinsa, rawanin ma har da yanar gidan sauro. Wai wannan da ƙarfin tsiya dai dole sai ka ce kai sharu, saboda in ya zauna normal ya dan sa ƙaramar riga, a ce a kai haba ƙarya ne. Za ka sai ka ga duk yara saboda ci da buguzan, shine sa farin kwalli, shine kirɓa wani hirami, shine wani rataye-rataye da naɗe-naɗe da wai duk dole sai an ce shari ne, wai dan ya dan bambanta da kai, firgita jahili. Maya zan yin ganka wani cikin tsumma ka ce wani kai sharu ne, wani kalle ka. Na jin magana ba in kun ce wannan tsummo karin su ne sharibtaka, ma na yanzu babu sharu a Ingila. To kuma yanzu kun ce Elizabeth ai jika annabi ce, ashe akwai sharu ma a Ingila kenan. Kuma baya wannan naɗe naɗen naku, can sharu mai kot, nan kuma sharu mai me. Kuma saboda tsabar son zuciya sai a ce sharibtakan nan sai a ɗariƙa wance. Yanzu ba ɗan ɗariƙa kaza bai yadda da sharun ɗan ɗariƙa kaza ba. Mu kuma duk da a cikin mu ba sharu, haka suke cewa buga namu. To wani ya taɓa cewa wai da a ce ba dan Malam Jafar ɗan Izala ba ne da wali ne. To kenan kafin zuwan ɗariƙa ba a me waliyai, su suka zo da ita. Tunda duk wanda suka zo kafin shehunnan ɗariƙa ai su ba 'yan ɗariƙa ba ne, don lokacin ba a haifi ɗariƙa ba. Duk da na ga wani shehi zai wa mutane dabara da wayo, wai da muke cewa me yasa sahabbai ba su yi ɗariƙa ba, ce ya ma za a yi haka, ai su sahabbai su a ajin suke, yaushe ka ji wayan banza. To ni na yadda nasu ajin ya ishe ni, kai naka da ka buɗe adult education a ta yi yaƙi da jahilci, mu can ya ishe mu. Ai su sahabbai su da suka ga annabi, ai kai saboda baka ga annabi ba ne shi yasa aka kawo ɗariƙa. Ma'ana ɗariƙa ce take kai mutum zuwa ga annabi? Wannan son zuciya ne, kuma wayan rashin wayo ne a gaban mara wayo. Duk mutumin da bai karatu ba, dan ai masa dabara da wannan abu ne mai sauƙi. Imamu Malik fa ya ce ma lam yakun zaka al-yawmi dinan lam yakun al-yawmu dina. Duk abin da bai zama addini a zamanin sahabbai ba, wallahi a yau ba zai zama addini ba. Domin addini an riga an rufe kofarsa. Duk wata hanya da zaka kai ta kai ka ga annabi an riga an gama da ita, ba sabuwa ba ce, daman akwai ta, abin da ya rage kawai ka bi. Ibn Mas'ud ya ce ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Ku bi, kar ku tsaya kirkire kirkire, an gama muku aiki, naku kawai bi, naku kawai shine bi. Amma bin ya gagara, sai ka koma kana ta wani rudu da kame kame. Kuma abin da da yawa ba ma ganewa, na annabin fa shine mai sauƙi, wancan shine mai wahalar. Na annabin shine mai sauƙi, wancan shine mai wahalar. To amma an yi amfani da wata ɗabi'a da ɗan adam yake da ita, shi yana ganin sai ya sha wahala sannan Allah zai karɓe shi. Shi Allah ba haka yake ba, ba wahala yake so ya baka ba, sauƙaƙa ma yake. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. In Allah so yake jiga taka, sai ya sa ma azumi wata 3, ba buɗe baki ba sahur. Wannan ka san tabbas jiga taka ake so a yi. In Allah so yake jiga taka, sai ya ce ka tafi aikin haji a kar, kar ka hau jirgi, kar ka hau mota, kar ka hau komai, a kar ake so ka tafi.
Amma ba haka Allah yake so ba. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj. To duk wannan abin an kakkarya wa mutane. Iska tana wahal da mai kayan kara. Wujuhun yawma idin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya. Allah ya tsare mu.